والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi. Yau Lahadi ne ko Litinin ne? Yau Lahadi ko? To, yau Lahadi daren Litinin, muna 16 ga watan Ramadan bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 16 ga watan uku hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta nawa ne arama? 64. Za mu tashi farkon aya ta 65 insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi. Wannan karatu na zuwa daga nan masallacinmu na Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da kuma sauran dukkanin garurukanmu gaba ɗaya. Wannan mai tambaya na farko yana cewa mutum ne sallan magriba sai sallama a raka'a ta biyu, sai can an jima ya tina, to ya zai yi? To, mutumin da ya salla magariba ko wata daga cikin salloli ko ma wacce ce, sai ya sallama kafin sallan ta cika. Idan azahar ne ko la'asar ko isha, ya sallama daga raka'a ta biyu, ko kuma sallan magariba ne ya sallama raka'a ta biyu. To ana akwai ababe guda biyu. Watakila ka tina a lokacin da ka yi sallaman ba jimawa, ka yi sallaman kenan ka fara tasbihi sai ka tina. To a wannan lokacin za ka tashi ne ka ciko sauran sallolin. A nan ne malamai suke magana guda biyu: mutum zai kabbaran harama ne ko ba zai yi ba? A wajen malaman Malikiya, kamar yadda Ibn Abi Zaid Alqairawani ya kawo a cikin Risala, mutum zai kabbara ya miƙe ya kawo sauran rakawo'i sannan ya sujjadan ba'adi. Amma wajen waɗansu malamai kuma ba za ka yi kabbara ba, don kabbaran harama already ka riga ka yi, yanzu a cikin sallah kake, kawai za ka miƙe ne ka ci gaba da sallah ka cika sai ka yi sujjadan ba'adi. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Abu na farko kina. Abu na biyu kuma, ka yi sallama raka ta biyu, ka yi zikirinka, ka yi bayan ka nutsu kuma sai ka tina ɗazu fa sallan nan bata cika ba. A wannan lokacin sallan ta ɓaci, sabon sallah kawai za ka saki. Tun cewa in tsala, in an samu tsawon lokaci tsakanin sallamanka da tunawanka, za ka sake sabon sallah ne. Wannan shine zance mafi ƙarfin dalili insha Allah. Sai wannan yana tambaya dangane da abin da ya shafi tafiya. Mutum ne zai tafiya daga Gombe zuwa wani gari. Misali, ya bar gida kama a ce ƙarfe 2, bai sallan azahar ba. Yana zuwa tasha mota ta cika, shine kila na ƙarshe. Kaga babu daman ya ce zai sallah, aka kama hanya aka tafi. To a wannan lokacin kaddara sai aka je Bauchi aka tsaya za a yi sallar la'asar misali, shi bai azahar ba. To wannan azahar ɗin ƙasaru zai yi ko kuma cikawa zai yi? Kun gane tambaya? Yawwa, sallan da ya lokacin ta ya same ka a gida amma ba ka yi ba kuma tafiya ta kama ka, sallan ƙasaru za ka yi. Dan lokacin da ka bar gida lokacin sallan bai fita ba. A ƙa'ida shine in ana bin ka bashin sallah a gida, to in za ka biya ko a tafiya ne ko a Lagos ne, za ka biya ne cikakken sallah. An gane ko? Idan misali baka bar gida ba har sai da lokacin azahar ya wuce, kaga nan bin ka ake. To ko a Lagos za ka yi sallan raka huɗu za ka yi, in za ka biya sallan gida ne. Amma lokacin da ka bar gida a cikin lokacin sallan ne, lokacin ta bai fita ba, sai ka zo za ka yi ta a halin tafiya, still wannan kuma sallan ƙasar za ka yi. Kun gane ko? Wannan ya faru da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya bar Madina zuwa Makka lokacin sallan azahar, bai azahar din ba sai akan hanya, kuma sallan ƙasar yayi. Sai jinkirta azahar din har zuwa farkon la'asar, sai ya haɗa su, sai ya raka'a huɗu, raka'a biyu, raka'a biyu. Ina fata an gane. To wannan shine hukuncin mutum. Abu na biyu da zan ƙara akan wannan shine, idan kuma za ka dawo gida ne sai zamo daga can ba kai sallah ba, kaddara ba kai sallar la'asar ba, kana Jos ko kana Bauchi, sai aka kamo hanya.
Lokacin da aka kamo hanya kila ƙarfe 5, ko kuma a ce ma ƙarfe 5 misali, ko kuma a sori, lokacin da aka bar can rana ta faɗi ko ba ka yi la'asar ba. Kila ka zo ka baro gida dab da rana za ta faɗi, kana da niyan bari ka zo tasha ka yi sallah, kana zuwa mota ta cika, kafin a fita a Bauchi ma misali rana ta riga ta faɗi. Ka ganin sallan ƙasar ake binka, ba tsaya ba sai da aka zo gida za ka yi sallah. To kaddara sallan la'asar ne, to in ka zo za ka biya sallan a gida, ƙasarun ne za ka yi nan, ko ba cika sallah za ka yi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk sallan da ake bin ka za ka biya ta ne a yanda take. In za ka yi ta a halin tafiya, ka bar gida lokaci bai fita ba, ƙasaru za ka yi. In kuma lokacin ya wuce ka bar gida, in za ka biya a can cikawa za ka yi. Idan kuma a can ake bin ka sallah, ka dawo gida za ka biya, ko a gidan ne kuma ƙasar za ka yi. Suka ce wa in kanat hadariyatan qadaha hadariyatan, wa in kana safariyatan qadaha safariyatan. Yana cikin ahalari, ya kamata mu koma karatun ahalari na shega. Yawwa, to I hope dai mutane sun gane yadda rikicin abun yake. Yawwa, in kuma daga can ne ka taho ba kai sallan ba, lokacin ƙasaru ne har ka zo gida, to nan kuma lokaci in bai fita ba, in za ka biya cika sallah za ka yi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kowane ɓangare haka tsarin abun yake insha Allah. Sai abu na biyu dangane da mutumin da ya mafarki sai ya farka. In an ce an yi mafarki kun gane abin ai, wanda gwagware suke yi, marasa mata ɗin nan. To shikenan sai ya farka lokacin sallan asuba ya ɗan ƙure, kuma babu isasshen ruwa misali da zai wanka. To mutum ya zai yi idan har rana za ta fito bai samu ruwa ba? Ya yi taimama ya sallah in har rana za ta fito. Amma in dai rana ba za ta fito ba, mutum ya nemi inda zai samu ruwa ya yi wanka, shine hukuncin shi. Kaddara kuma lokacin sanyi ne, ga ruwan amma yana da bala'in sanyi, kila kai wanka da shi zai haddasa ma rashin lafiya ko mura ko wani abu, ko dama baka da lafiya zai kara maka rashin lafiya. A wannan lokacin ma taimama za ka yi, ka yi sallah in har ba za ka samu abin da za ka dafa ruwa ba. Kila babu wuta, ko ga wuta baka da hita, ko kuma ga risho babu kananzir, duk wannan kaga yana faruwa, ko ga kukin gas babu gas, duka dai a samu dai wani matsalan da zai sa ruwan ba zai dahu ba, ko baka da gawayi, balle kai da barbaru da leda da ashana. To a wannan lokacin in har sanyi ne fa na gaske, ba dan sanyi kawai na mutanenmu ba, a ce ana tsananin sanyi alhali ba sanyi ake ba, to irin wannan ya halatta a nan ma mutum ya taimama saboda kada ya bar lokacin sallah ya fita. Amma in dan dai jam'i za ka rasa, to ka rasa jam'in ka yi wanka shi ya fi ka zo ka yi sallan ko da kai kaɗai ne. Amma in zai kai ga rana za ta fito ake magana, to nan bai halatta ka bar lokacin sallah fita ba, sai mutum ya taimama insha Allah. Sai abu na tambaya na ƙarshe, wannan ya turo ne tun daga Kano ta hanyar text, yake cewa dangane da magana da aka yi na duniyan su Jupiter da su duniyan Mars, akwai sauran ma cikin karatu duk za mu kawo su. An gane ku, akwai duniyar kankara ma wata zan yi magana a kanta, wanda temperature ta ya kai minus 500. Ina fata an gane. Idan temperature ya kai 50 ma a irin su Canada da irin su arewacin America da sauransu, ana hana fita ne, makarantu da waidu a kulle, a dinga bi ana kamo kuliya da aka ganta a waje ko ta dabba a je a killace ta, ana kula da dabbobi. Majalisa ta taba zama saboda dabbobi ba su da wurin kwana, kuliyoyi, ana tattaunawa kamar da ake kula da mu a Najeriya. To sai yake cewa wai to wannan magana akwai aya ko hadisi ne akai da ake magana wannan duniyoyin? To a dan uwa, ba komai ake bukatan aya ko hadisi sai an kawo maka bai. Idan ka je wajen likita ya ma sikani ya ce kana da matsala, sai ya baka aya ko hadisi? Ina fata an gane. Ko ya kalli idon ka ya ce kana da malaria ko typhoid mai tsanani, ka ce likita ina aya ko hadisi? Shi ilimi ire-iren waɗannan ba sa bukatan wani aya ko hadisi. Yanzu misali ya ka samu wani ɗan ƙauyen ƙayau, sai yake baka labari, ai lokacin da kakan shi je Makka sai da suka shekara 12 zuwa da dawowa, lokacin tafiyan kafa ne, kuma haka ne. Sai ka ce da shi tab, a yanzu an yi wani abu Daga Kano ma zuwa Makkan awa 5 ne, in ya ɗauke ka iska zai tafi. Ya ce wallahi ƙarya ne, dan ba aya ba hadisi akan wannan. Kun gane ko? To akwai abin da baka buƙatar sai an baka aya, ilimi ke tabbat. Allah ne ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Addinin mu addinin karatu ne, shi yasa aka fara wahayin farko iqra. Shi yasa ake ce mata ake kira mu ummatu iqra, al'umman karatu. Amma ya zama mun watsar da karatun mun bi wani abu daban, ya zama turawa ne suke wannan binciken. Duk bincike yana cikin Qur'ani da maganganu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga bincike akan Zulkarnaini turawa ne suka yi. Ina fata an gane. Akwai ababe da dama waɗanda ke namu ne. Yanzu ka san da cewa wanda ya inventing ilimin jirgin sama musulmi ne, wanda ya fara gano za a kera abin da zai tashi sama ya tafiya musulmi ne. Ina fata an gane. Ibnu Garnat. Kafin waɗansu su lokacin da aka rusa daular Andalus, turawa sun ibi littattafai da yawa a wurin Spain ta yanzu kenan. Aka yi wawwatsa Spain ne, a France, Ingila, wane ne da sauransu. A nan har abin ya kai Amerika, aka samu Wright Brothers 'yan North Carolina suka ɗauki abin suka karanta, su suka fara inventing yadda jirgi ya tafiya ya tashi na tafiyan kilomita 12. Ina fata an gane. Amma wanda ya rubuta abun musulmi ne, amma bai ɗabbaka shi ba, abubuwa suka faru. To da tura suka karanta suka ainihin aiwatar da shi. Sai a ce maka wa ya fara yin jirgin sama, sai a ce maka Wright Brothers, amma musulmi ne. In ka shiga harkar medicine musulmai ne, lissafi musulmai ne, abubuwa da yawa, physics duk za ka samu musulmai ne. Da amma duk ba mu san wannan abun ba. To ire-iren waɗannan ilmummukan ba sa buƙatan aya ko hadisi. Yanzu Ibn Qayyim al-Jawziya in yana maka magana akan zuciya ko akan likitanci, zaka sha mamaki. Duk ilmummukan namu ne. Yanzu in ka ɗauki misali masu karanta sociology, Ibn Khaldun a duniya ba wanda ya rubuta a wannan babin kamar shi ba. Duk daga abubuwan shi tura suka ɗauka suka dinga fassarawa. An gane ko? Da akwai abubuwa da dama waɗanda ɗan uwa ilimi ne da aka yi bincike aka gano. Yanzu barin baka misali ta ƙarshe. Idan ka samu geologist misali, turawa masu kayan aiki, sai a zo a ce maka Fantamin nan gaba ɗayanta gold ne a wajen ko kuma fetur ne a wurin. To sai a ce ƙarya ne saboda babu aya ba hadisi. Ina fata an gane. To kai ne baka san aya da hadisin ba, shi yasa. Ai in aka gano abun za su ce maka ƙarƙashin ƙasa mita kaza akwai kaza, sai ka ce ƙarya ne sai an kawo aya ko hadisi, ba zai yiwu ba. To dan waɗannan ilimin muka ne waɗanda musulunci nashi ne dama, ba bakon abu ba ne ba. Duk waɗannan maganar falaki ɗin malamai sun yi rubutu a kai. Duk waɗannan planet da ake muke ta magana a kansu, duniyar kaza da duniyar wane ne da temperature na sanyi da kaza da na zafi, duka yana cikin littattafan musulunci. Bincike ne, kere-kere da sauransu ba sa buƙatan aya ko hadisi. Allah ba ɗan adam ilimi, yasa ce wa allama kamalan takun ta'alam. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina ga za mu shiga karatu kai tsaye, za mu tashi kan aya ta 40 a 65 cikin wannan sura mai albarka, suratu Taha. Wala hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Arama qalu hadha ne mun karanta je ba mu fassara su ba, mun manta. Qalu in hadha ne.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم، يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da ba mu labarin muƙabala da ta gudana tsakanin Annabi Musa da Fir'aun da kuma jama'an shi. Aya ta 63, ba kamar da muka faɗa ba, aya ta 65. Allah subhanahu wa ta'ala Bayan an zo an gabatar wa Fir'auna hujjoji, ya ƙaryata daga ko'ina, daga ko'ina a cikin ƙasar Masar. An zo an haɗu, an taru, da matsafa suka haɗu, sai Annabi Musa ya ɗan razana su, ya ce, "Wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fa yushitakum bi azab ko fa yashatakum bi azab." Cewa kaitonku, kar ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina wa Allah, Allah ta'ala zai ainihin halakar da ku da azaba, ya shafe ku a ban ƙasa. Wannan abun ya sa sai suka ɗan razana. Allah sai ce da mu, "Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa." Suka koma suna ta ainihin jayayya tsakaninsu da juna, anya ayi wannan muƙabalan ko kuma dai a bari. Ana ta tattaunawa, wa asarrun najwa, suka koma gefe suna ganawa cikin sirri. Ƙarshe waɗanda suke so a yi, saboda suna hango alkawarin da aka kwaɗaita musu, za a sa su a cikin cabinet na Fir'auna, kuma daga cikin 'yan gaba-gaba, manya-manyan mukamai na ministoci za a ba su. Ƙalu, he suka ce, "In hadhani lasahirani," waɗannan fa ba kowa ba ne face matsafa guda biyu, Annabi Musa da Annabi Haruna. Suka ce su ɗin nan fa ƙarya ne, ba annabawa ba ne ba. Su matsafan da suke so a yi muƙabalan suke gaya waɗanda suka ɗan ce kar a yi, kamar jikinsu ya ɗan yi sanyi, sai suna ƙarfafan su. Waɗannan fa su ɗin ma fa ba annabawa ba ne, matsafa ne. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, kaɗai abin da suke so shine su fitar da ku daga cikin ƙasanku, su ƙwace ƙasan ta zamo tasu. Wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, kuma suna so ne su rushe sunnan iyayenku da kakanu, al-musla, madaukakiya, mafi falala. Al-musla ta'anisi ne na amsal, amsal ga namiji kenan, an gane ko? An ce kuma al-musla game da mace, ke yasa ake ce asma'ullahi al-husna. To asma kaga jam'i ne na ainihin ta'anisi ne, yana daga cikin alama na tasniya a samu alifun da kuma hamza a bayan shi, ke yasa alhusna ya zamo na mace, amma jam'i ne na isim. To almusla kama abin da ke mafi falala ko mafi daraja. Abin da suke nufi shine waɗannan matsafan babban target ɗinsu shine su ƙwace mana ƙasa, sannan su rushe mana al'adunmu da addininmu na iyaye da kakannu. Fir'auna ma abin da ya faɗa kenan, ya ce, "Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardil fasad." Ina jin tsoro, kaji Fir'auna munafiki, wai kare canja muku addininku. E, shine ni bakin ciki na, ba mulki na ba ne ya dame ni. E, addininku da za a canza shine ya dame ni. Kuma ina jin tsoro kar su yaɗa barna a ban ƙasa su ɓata mana Misra. To shine su ma suke faɗa ana so suke su ƙwace muku ƙasa, wa yadhhaba bi tariqatikumul musla, sannan su tafiyar da, shine rushewa kenan, su rushe muku ɗariƙar ku, ainihin sunnan iyayenku da kakanu, almusla, wacce take maɗaukakiya ko mafi falala. Ke suka ce fa ajmi'u kaidakum, suna ƙara ƙarfafa juna, wai ku je ku tattaro dukkanin tsafinku, duk wani gurunka da laya da ka jima ma baka ɗauko ba, yanzu ka je ka ɗauko shi, da wata tsohuwar tukunya, da duk wani ƙulle-ƙulle, duk wani aljanin da ma baka taɓa gayyatar shi ba nan da shekara 10, yau ka gayyato shi. Ina fa ajmi'u kaidakum, kaidakum tsafe-tsafen ku, duk wani tsafin da kowa ya sani yau ya tattaro shi. Thumma atu saffan, sannan ku zo saffan. Wasu daga cikin malamai kamar Muqatil da Imamul Kalbi suka ce thumma atu jami'an, sannan ku zo gaba ɗayan ku, kar kowa ya zauna a gida, duk wani matsafi ya taho filin taro. Wasu malamai suka ce thumma atu saffan, sannan ku taho sahu sahu, a zo ana fareti, za a razana Annabi Musa, ta ana faretin matsafa, kaga dole sai dan razana shi da Haruna. Ina thumma atu saffa, ka san lokacin da ake fareti sai abin ya dan baka tsoro. Ke yasa ƙasashe irin su North Korea da irin su Rasha da irin su China suke ware rana wanda ake fareti, a yi baje kolin sojoji da kayan yaƙi. An gane ko? Amma ƙasashen Europe ba su yarda da wannan abun ba, sun ce kayan yaƙi sirru ne. To shine suka ce ai sahu sahu a taho, suna da ƙara tabbatar musu wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Suka ce man ista'ala, duk wanda ya rinjaye ya zama shine maɗaukaki, shi yayi nasara, al-yawma, a yau, wa qad aflaha, haƙiƙa ya rabauta, ya rabauta, ya burge mutanen Misra, ya 'yanto ƙasa, zai samu minista, za a ba shi wani mukami a gwamnatin Fir'auna. Shine aflahan, ba na kiyama ba ne ba, aflahan duniya ne. Da duk wani aflaha na duniya kuma aikin banza ne.
Babban falaha shine ka samu lahira. Duk abin da ka samu a duniya, in ka rasa lahira ka yi hasara. Duk abin da ka rasa a duniya, idan ka samu aljanna ka rabauta. To shi yasa wannan wasiyar nasu wasiya ce ta shirme da suka ce wa qad aflaha al-yawma man sa'ala, wa duk wanda ya zamo shine ya rinjaye, to lalle kan ya rabauta. A wannan muka ce wajen qalu in hadhani la sahirani, akwai kira'a guda uku a wajen qurra'u. Kira'a ta farko shi ita ce wannan kira'an Asim bin Abin Nujudul Kufi, ruwayan Hafsu, in hadhani la sahirani. To wannan wajen li'irabinta abu ne mai sauƙi. Wannan in ɗin nan suna ce mata muhmalatun anil amil, kwata kwata ba ta aiki. In din kawai an kawo ta ne amma ba ta aikin komai. Ma'anin jumlan qalu hadhani la sahirani, qalu suka ce, hadhani mubtada kenan, ina fata an gane, marfu'un bil ibtida, alamatu raf'ihi al alif li'annahu musanna, la sahirani shine khabar din shi ta farko kenan. Sai kira'a ta biyu, qalu inna hazaini la sahirani. To sai suka ce inna hazaini la sahirani, ita ma bata da mushkila a wajen li'irabi, saboda inna harfu taukidin wa nasbin, ya zama hazaini ismu inna mansubun biha, ina fata an gane. Ke sa aka yi yawun din sukun li'annahu musanna. La sahirani shine khabar din shi, shine kuma ainihin kabar din inna din, marfu'un biha, alamatu raf'ihi al-alif li'annahu musanna. To sai qira'a ta uku, ita ce wacce take da rikici, ita ce kuma qira'an Nafi'u, ruwayan Warshu, qalu inna hadhani. Kar ku manta, na farko in hadhani ga ta nan a gaban mu, ta biyu inna hazaini, yawo ne aka mata sukun, wannan ma babu rikici a kanta. Mai rikicin qalu inna hadhani la sahirani, suka ce za a ce ga inna wacce take nasaba wa ainihin sunan da ya zo a gabanta, kuma a ce hazani ba hazaini ba. To shine masu kalubalantar Qur'ani daga cikin mulhidai wanda suka koyi larabci sai su ce nan Qur'ani ya yi kuskure. Ina fata an gane. Akwai wani da ya rubuta littafi ya kawo kurakuran Qur'ani guda tara, da wannan ya fara saboda tsaban sauri. Ina fata an gane. To ga amsa, wannan an ba da amsa har guda shida, zan ba ku guda biyu na riƙe guda huɗu, sai wani lokaci kuma ko in wani mulhidi ya kawo hari sai mu ƙara harba mishi ɗaya. Amma ga guda biyu suka ce inna hadha la sahirani. Abu na farko shine a cikin Larabawa akwai waɗanda idan aka ce musanna shine abu guda biyu, kama a ce Muhammad guda ɗaya kenan, Muhammadani guda biyu, Muhammaduna da yawa, muslimun, muslimani, muslimuna. Laraba kaɗai su suke da abu guda biyu, amma kowane yare daga ɗaya sai jam'i, mufrad da ainihin a jam'i, singular da plural. Amma Larabawa suna da mufrad, suna da musanna, suna da jam'i. To jam'i shine wanda ake samun shi alif, shine alama na rafa ɗin shi, alaman fatahan shi kuma sukun, alaman jarra ma sukun. Hazani sai a ce hazaini. To sai suka ce to a cikin Larabawa, kusa Larabawa gidaje ne kala-kala, ko a Hausa ka san Hausa kala-kala ce, haka a Fulatanci. To a kowane yare a kowannan Turancin Britain da na Amurka ba akwai bambanci, hatta wajen rubutu. In za ka rubuta center a Ingila shine ƙarshen ka saka TRE, ina fata an gane, amma Amurka kuma TER. In za ka rubuta color shine ƙarshen L, sannan ka yi ya sunan shi O, sannan ka yi U, ka yi R a Britain kenan. Amma America kuma OR ne ƙarshen, wani U din babu shi. Haka ta a wajen magana, akwai abin da za ka faɗa a Ingila a wajen ba Amurke ba haka ba ne ba. To a kowane yare akwai wannan abin da ba Kano zai faɗa ba shi mutumin Zari zai faɗa ba, gashi kuma suna kusa. Kai hatta mutumin Huntuwa da na Katsina suna jiha ɗaya, suna da bambanci a wurin Hausa. Da ba Haɗeje da ba Kano wanda a da jiha ɗaya ce suna da samun bambanci a wajen wasu kalmomi a Hausa. To a kowane yare haka abun yake. To in kun fahimci wannan sai mu dawo Larabci. Larabci ma gidaje ne kala kala. To a cikin Larabawa akwai Banu Hars da Khas'am da kuma Ka'ab da sauransu. Su dukkanin musanna alif suke mishi, ko me ya shigo baya canjawa.
Shine mai baiti ce inna abaha wa aba abaha kad ghayata fil kad menene kad balaga fil majd gayataha. Inna abaha wa aba abaha kad balaga fil majd gayataha. Kaga duk alibi ta amfani da shi, kuma ga inna da ya buɗe abin da shi. Ina fata kun gane, kuma larabci ne karɓaɓɓe. Wannan shine amsa ta farko da malamai suka ba da dangane da inna haza ne. Sai amsa ta biyu, malaman da suka ce inna haza ne inna, wannan innan tana na a matsayinta na inna, amma ba harafi na taukidi ko na nasba ba. Inna takan zo a larabci da ma'anan na'am. Inna ana nufin na'am. Kun fahimci wannan abin da kyau? To na abin da ake nufi shine qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa, haza ne la sahira ne, waɗannan matsafa ne. Kun gane ko? To wannan kuma akwai support da yawa na ainihin kalmomi na larabci cewa da gaske inna tana zuwa da ma'anan na'am. Aka ce ƙwarai da gaske. Wani mai baiti ce qalu gadarta faqultu inna wa rubbama nalal ula wa shafa ghalilul gadiru. Qalu gadarta faqultu inna, ay faqultu na'am. Kuma baiti ne na larabawa. Kun gane ko? Wani na magana game da mata, ya ce wa yaqulna shaybun qad ala, wa yaqulna shaybun qad alaka. An gane ko? A cikin wannan baitin kaga wa yaqulna, wai suka ce shaybun furfura, qad alaka ya fito a kanka, wa qad kabirta, haƙiƙa girma ya riga ya kama ka, ka tsufa. Fa qultu inna, sai na ce na'am. Kun gane ko? Kaga ya ba su amsa da fa qultu inna, wa yaqulna shaybun qad alaka wa qad kabirta fa qultu inna. To wannan akwai shi a larabci. Da wannan ne ma malamai suka ba da amsa ga suratul ma'ida da Allah ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wasabiuna, madadin wasabiina wan nasara. Suka ce wannan innan da take wannan wajen ma'ananta na'am, alladhina hadu. Ina fata an gane. Sannan ya tabbata Imam al-Qurtubi cikin tafsirin shi ya kawo ruwaya zuwa ga Ali bin Abi Talib, yake cewa wa kam, kaman da yawa, lokuta da yawa, sami'tu Rasulallahi alaihi salatu wassalam ya qulu ala al-minbari innal hamdu lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Innal hamdu lillahi madadin innal hamda lillahi. Sai suka ce ma'ananta annabi ya ce na'am alhamdu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan ya sa a larabci a kowanne abu, kuma ruwaya ce daga Ali bin Abi Talib. To sai aka ce a nan ma abin da wannan ayan take nufi, kalu suka ce inna na'am hadhani lasahirani, waɗannan faso biyu matsafa ne, yuridani an yukhrijakum min ardikum, suna so ne su fidda ku daga ƙasanku, bi sihirihima, da tsafinsu, wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, sannan su rushe al'adunku da addininku wanda yake shine mafi falala mafi daraja. Fa ajmi'u kadakum thumma atu saffa, ku tara dukkanin ƙwarewanku na tsafi, sannan ku taho gaba ɗayanku, ku taho sahu sahu. Wa qad ablaha al-yawma man ista'ala, haƙiƙa duk wanda ya nasara a yau to ya rabauta. Ina jin a taƙaice dai mun ba da amsa ko? Ɗaliban ilimin larabci insha Allah za su samu fa'ida da yawa, waɗansu kuma Allah ba su ladan sauraro. Sai Allah ya ce me?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم، يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
To an gama tattaunawa, sun gamsu a je a yi muƙabala. Yanzu waɗancan sun ƙarfafi waɗanda suka yi rauni. Yanzu kowa daga cikin matsafan nan ya yadda a je a yi wannan muƙabalan na farko saboda kishin ƙasa. Annabi Musa ya zo ne zai ƙwace musu ƙasa shi da Annabi Haruna, tunda asalin iyayensu baƙi ne aka zo aka haife su a nan, ba za su yadda Yahuda su ƙwace musu Misira ba. Abu na biyu kuma sannan ga ɗan abin da za a samu. An gane ko? Akwai abun goro bayan an yi nasara. To suka karfafe su da wannan, suka ce lalle to a je a yi. Ƙalu suka ce ya Musa, Ya kai Musa, imma an tulkiya, to imma dai kai zaka fara, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu ne, imma an tulkiya, imma kai ka fara wurgar da sandanka mu ga ainihin tsafin da aka ce sandan tana yi, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu ne waɗanda za mu fara wurga namu sandunan don mu ainihin baka mamaki. To sai a nan sai malamai suka ce ta'addabu ma'a Musa, sun yi ladabi ga Annabi Musa, domin suka ba shi zaɓi, suka ce to ya Musa, ko ka fara ko mu fara. Aka ce wannan akwai mutuntawa a ciki, saboda me? Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wal tusna ala aini. Duk wanda ya haɗu da Annabi Musa sai ya girmama shi, kuma sai ya je na ƙaunan shi. Ina fata an gane. To wannan abin da ya tasiri a kansu, da suka zo suka yi ido huɗu da shi, suka ce to ranka ya daɗe, kai za ka fara ko mu za mu fara? Ana ladabi, an gane ko? To wannan shine abin da ya faru. Shi yasa Imam al-Qurtubi ma yake cewa wannan ladabin da suke wa Musa da mutunta shi, ya ce kana sababu imanihim, shine sanadiyyar ma shigansu musulunci. Ina fata an gane, shine sanadiyyar ma da ainihin Allah ya shirye su suka karɓi musulunci. A nan gaba kaɗan za ku ji. Kala, sai Musa ya ce bal, bari ma dai, alqu, ku ku fara. Ya ba su dama. To nan shi ma akwai dabara da Annabi Musa ya musu. In aka zo muƙabala, kar ka fara magana. Ina fata an gane, ka bari shi ya fara. Idan ya gama kawo hayaniyar shi, sai ka bi ka murkushe wannan abu. Kana murkushe kuma sai ka kawo hujjoji da za ka tabbatar da gaskiyan abu. Shi yasa ita gaskiya tana aiki ne lokacin da ƙarya ta bunƙasa. Yakan bari ƙarya ta gama bunƙasa, ta ci kasuwanta, ta more, Allah sai turo gaskiya. Ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batili fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ina fata an gane. Walakum alwailu mimma tasifun. Allah ce bari da muna jefo gaskiya ne akan ƙarya, fa yadmaghuhu, ta mukur, ta mutsu mutsu da ita, fa idha huwa zahiqun, ta kauda ita, a daina majin duriyarta. Ke sa a yau a Najeriya abin da ke tashe babu kamar Qur'aniyun. Kalle sa social media, yan boko sai shiga suke ta yi Qur'ani zalla, saboda a ciki akwai garaɓasa da yawa da ake ba su. A ce ku yi kaza, babu komai, ya halatta. Kaza da muke a gwamnati fa, ba komai, ya halatta. Kawai sai suke ta shiga. Amma za su bi hadisi da fikihu, a ce wannan haramun ne, wannan haramun ne, sai suke ta shiga can wurin. Kaga suna shiga ne intentionally don su yi barna kenan. To shigan ma ba zai musu amfani ba. Sannan kuma kallon da shi'a take ƙara bunƙasa, an gane ko? Yadda kuma sauran du'at suke ta wargajewa, suke ta rikici tsakaninsu da juna. Kalli duk ladabi irin da 'yan ɗariƙa da girmama waliyansu da shehunansu, yau 'yan ɗariƙa an raba su, gidan wane daban, kuma suna gaba da su wane. Maulidin Inyas ma an raba shi, wanda kwanan nan ya fito fa. Shi kan yanzu an rabu gida biyu, kowa da nasu, kuma kowa bai yadda da na kowa ba, kowa bai yadda da halifancin wane ba. Kaga dai Kadiriya gida ɗaya ce, amma su manzo an raba su gida biyu, ko wata 2 ma su ba su yi ba, an naɗa sabon halifan Kadiriya. Aka ja ka ɗauko jika Abdulkadir ya zo Kano ya naɗa shi. To a taƙaice dai shine haka za a yi ta wannan abun, amma gaskiya akwai lokacin da za ta zo ta bayyana a hannun waɗanda ba a tsammani. To shine a nan sai ce bal alqu, ku fara wurgawa tukunna, dan daga iya gudun ruwansu sai suka wurga. Allah ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum, akwai igiyoyi da suke riƙe da su da sandunansu, sai ga sunan yukhayyalu ilaihi, ana khayyala wa Annabi Musa, ana riya masa a ido yana ganin cewa annaha tas'a, kaman tafiya suke yi, min sihirihim, saboda sihirinsu. Bi ma'ana da suka wurgar da sandunansu da igiyoyi, gashi kawai sun zama kamar suna motsi, suna tafiya. Kaga sanda tana tafiya da kanta, kaga wannan ai abun tsoro ne ai. To amma sai Allah ce yukhayyalu ilaihi, a ido haka abun yake, amma ba haka abun yake a hakikani ba. Ke sa ce saharu ayunan nasi wasarhabuhum wa ja'u bi sihirin azim. Idon ka ne aka sihirce, amma hakika ba haka abun yake ba. Yanzu wannan abun da suka yi na ka wurgar da igiya ta dinga motsi, abu ne da ake koya mutane. Yanzu sai in gaya maka yadda ake abu, ko na faɗa? A ina ina faɗa wani zai tafi kasuwan ƙauye gobe ya je ci kasuwa da shi. Wallahi malamai sun yi rubutu, kuma in kai abun zai yi.
Idan ka samu kaza da kaza ka haɗa ka shafa wa igiyan, wallahi ka wurga ta, da ta ji zafin rana sai ga tana motsi tana tafiya yadda ka san maciji. An gane ko? To abin da suka yi kenan su ma. Ina ga wani zai kira ni an jima. Na taɓa irin wannan a wani gari, wani ya kira ni wai dan Allah in taimaka mishi, amma ba abin da zai yi. Allah ya ce to fa idza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyi da sanduna ya khayyalu ilaihi, suna Annabi Musa yana gani a idon shi min sihiri, saboda tsaban kwarewa wajen sihiri, wajen abin nan me ake ce mishi ne, dabaru ne abin, rufa ido, shi da sihiri rufa ido, annaha tas'a, ga ta nan tana.
نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah sai ce fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai gashi Annabi Musa ya tsorita, amma fa'aujasa sai ya ɓoye tsoron fi nafsihi cikin ranshi, shine aujasa ai admara, ya ɓoye fi nafsi a cikin ransa khifatan tsoro, dan tsoro ya kama shi. Tsoron da ya kama shi shine matsafan suna da yawa, dubbai aka tara fa a filin Allah, shi kuma daga shi sai Haruna, kuma Haruna ba shi da wannan sandan, ita kaɗai ce a hannun shi, da ita kuma zai kalubalanci dubban matsafan nan. Matsayin shi na ɗan adam sai tsoro ya kama shi. Tsoron shi ne da an ƙure shi an ƙure musulunci, shi ne babban damuwan shi, ba wai shi kunyan da zai ji ba, a imanin da za a rushe, tauhidin da za a rusa ne damuwan Annabi Musa. Sai ainihin tsoro sai ya kama shi. A wannan lokacin da tsoro ya kama shi, kulna, Allah ce sai muka ce da shi la takhaf. An turo mala'ika Jibril kenan. Annabawa suna ɗan shiga yanayi kawai sai Jibril ya zo sai ya bayyana. Haka aka yi da annabi a Makka alaihi salatu wassalam, da ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, ya ba da labarin Baitul Maqdis da zuwa sama har zuwa sama ta bakwai. Duk Makka kowa ya ce ƙarya yake. Aka mai da shi abun dariya. Sai manya-manyan Ƙureshawa suka yi mitin, suka ce mu zo mu ƙure shi, ba da ya ce ya je Baitul Maqdis ba, ai mu ma mun san wurin, mu zo mu masa tambayoyi ya masallacin yake, ya mana bayani. Kuma tambayin mahada tare ne hankali. Shi ya ce ya je ne cikin dare, ya yi sallah raka'a biyu, aka ɗauke shi aka tafi. Yanzu ko masallacin nan na zo da daddare ƙarfe 1 dare ne na fila raka'a biyu na fita, bai kamata ka tambaye duk abin da ke cikin masallacin nan ba in za ka min adalci, ko ba haka ba? Ka ce ƙofofi nawa ne, taga nawa ne, fanka nawa ne, wuta ma ƙwaya nawa ne. Wannan akwai zalunci a tambaya. To abin da suka mishi kenan, aka zo aka zauna, aka ce za ka mana bayani ƙofofin Baitul Maqdis da window da wane ne ta ɓangare kaza me ke kaza. Annabi sai hankalin shi tashi. Yaushe gama kallon wannan abun, sai ga mala'ika Jibrilu ce kwantar da hankalinka, hoton masallacin zan ajiye ma a gabanka. Da sun tambaya ƙofa nawa ne, sai kalla ɗaya, biyu, uku, ya ce guda uku ne. Alaihi salatu wassalam. Tun suna tambayan shi yana ba su amsa, sai wannan sai zame sai ya gudu, wannan sai zame sai ya gudu, saboda abun is beyond imagination. Sun san cewa cikin dare je kuma ɗan mintuna ya tafi, ya kuma yana ba su amsan abin da haka ne, sun rubuta dama, sai a duba ce ƙwarai haka ne. Kafin ka ce mai duk sun watse. To Allah na kawo musu ɗauki na gaggawa, da sun ce ya Allah, sai ce na'am, inna kenan ko yawwa. Hatta fa Sibawaihi daga cikin malaman larabci da Imamul Kisa'i sun yadda inna tana zuwa da ma'anan na'am. Wannan ne na manta ban ƙara muku ba. Sibawaihi shine kaman imamun nahau gaba ɗaya. To ya ce inna ta'ati bi ma'ana ajal a cikin maganin shi. To a nan ma haka Annabi Musa, qulna la takhaf, muka ce kar ka tsorita, kwantar da hankalinka, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Kuma tabbas aka kawo ta da innaka, hakika tabbas kai ya Musa antal a'la, kai ne zaka ci nasara, ba za su yi nasara akan ka ba, ba abin da zai faru. Allah sai ya ce wa auhaina ila Musa cikin suratul Araf an alqi asak, wannan sandan da ke hannunka wurgar da ita kawai.
Fa idha hiya talqafu ma yafikuna fa waqa al haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalik wa anqalabu sagirin. To shine wa alqi ma fi yaminika, wurgar da dan wandan abin da ke hannun damanka. Ba a ma kira sandan ba, aka ce yaminika saboda kankantan sandan. Ya kwatanta da dubban matsafan da ke wurin, sandan yar kararrama ce, sai aka ce wurgar da ita, talqaf ma sana'u, za ta haɗe duk abin da suka wurgar. Sanda yar karama fa, ya za ta haɗe duk waɗannan abubuwan in ba ikon Allah ba? Yana wurgar da sanda sai gashi ta zama macijiya katotuwa, kawai tana ta haɗe waɗannan sandunan nasu da wannan igiyoyi ɗaya bayan ɗaya tana haɗiye su, ba tare da kuma ta ma ƙara girma ba. Ina fata an gane, ko girma ba ta ƙara ba. Sanda ɗarurrukan sanduna ko dubbai gaba ɗaya sai da ta cinye su a gaban Fir'auna. Ga su Hamana, ga ministoci, ga NSA, ga chief of staff, ga SGF, da kowa da kowa an taru. Allah ce talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir. Ai abin da suke dabaru ne kawai na matsafa, shine sana'u kaidu sahir, dabaru ne kai na masu tsafi. A wata kira'a kaidu sihir, dabaran tsafi. Allah ce wala yuflihu sahiru haythu ata, matsafi duk inda ya ba zai ci nasara ba, in ji Allah. Duk inda matsafi ya kai ya komo ba zai taɓa nasara ba duniya da lahira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa matsafi hukuncin shi a wajen Ahlus sunna wanda yake ittifaki babu saɓani, na farko tsafi din shi kanshi haramun ne, babu wani saɓani a ce wasu sun ce makaruhi kaza, kaulan wahidan. Ina fata an gane, magana kwaɗe ce tallin tal, tsafi haramun ne, matsafi kuma kafiri ne da ijma'i malaman musulunci. Idan ya yi yaƙinin abin da yake yi, ya san Allah ya haramta kuma ya ci gaba da ya fita a musulunci. In kuma shi yana akan jahilci bai san cewa Allah ya haramta ba, to yana aikata babban zunubi. Kun gane, duk da haka bai sha ba, ba wai an yafe mishi ba ne ba, yana aikata kaba'ir zunub. Amma in ya san ayoyi sun haramta ya ci gaba kuma shi ya kafurta. Ke sa tsafi haramun ne ta kowace irin hanya. Waɗansu kuma da wannan suke cin abinci yanzu. Ita ce kasuwar ma da take cin abinci wurin 'yan siyasa. Idan kana da wani ƙwararren boka wanda zai sa a ci zaɓe, kai kanka ma za ka samu shiga, ba ma bokan ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaga inda lalacewar mu ta kai kenan. Da sunan kuma ana sallah, ana azumi, ana kalimatin shahada. Allah tsare mana imanin mu. Allah sai ce to wala filihu sahiru haisu ata, lalle matsafi kan ba zai ainihin ci nasara ba. To a wajen wailakum la taftaru da mu karanta, lokacin da Annabi Musa ce da matsafan nan kaitonku, mala'ika Jibril ya tsawata mishi, na bar shi ne sai mun zo nan na karanta abu. Da ya ce wailakum kaitonku, sai shi mala'ika Jibril ya ce ya Musa tarafak bi auliya illahi, kai ainihin yi sassauci game da waliyan Allah. Ai waɗannan waliyan Allah ne, waɗannan matsafan da Fir'aun ya kira. Sai Musa ya ce ya Fir'aun, ya za ka kira maƙiya Allah da waliyan Allah? Na Jibril, mala'ika Jibril ya ce ya Musa ka yi sassauci game da ainihin waliyan Allah. Sai Annabi Musa ya ce mutanen da suka zo za su yi tsafi don su rusa attaura, su rusa manzanci na, su rusa addinin da Allah ya ni da shi, su taimaki Fir'auna wa junuduhu, kuma ka ce musu auliya'ullahi. Ke sake ce masa dai ka sassauta wa waliyan Allah. An gane ko? Ya ce sun zo a yanzu suna mushrikai, kafin rana ta faɗi sun koma waliyan Allah. Annabi Musa shi bai sani ba, shi kuma Jibrilu Allah ya sanar da shi. To me zai faru? Allah sai ya ci ba mu labari.
فألقي آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا ولتعلمن أينا عذابا وأبقى.
Lokacin da mala'ika Jibril ya ce da Annabi Musa, hum min sa'ati ila salatil asri indak wa ba'da salatil asri fil jannati, ya ce kai zuwa bayan sallar la'asar ma ba wai suna waliyi ba ma suna gidan aljanna. To bayan an yi wannan abun, Annabi Musa ya wurgar da sanda ta haɗiɗe gaba ɗaya abun da suka yi. Sai Allah ce fa'ulqiyas saharatu sujjadan, sai gaba ɗaya suka dinga wurgar da sanduna suna sujjada, sujjadan suna sa goshinsu a ƙasa. Ƙalu suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. To Fir'auna fa harka ta lalace gaba ɗayansu kuma kaf matsafan nan da aka taro, an gama kwarewa wajen zaɓo matsafa, an gama duk binciken da za a yi, ba wanda ya fi su iya tsafi, lokaci ɗaya sun musulunta. Kaga Fir'auna harka ta lalace, abin da yake jin tsoron ya ma faru. To sai Allah ce fa'ulqiyas saharatu sujjadan qalu amanna, a cikin suratu ainihin ash-shu'ara qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. A cikin suratul Araf qalu amanna bi rabbi Musa wa Haruna, aka fara kawo Haruna kafin Musa. A nan kuma aka ce rabbi Musa, Haruna wa Musa, can kuma rabbi Musa wa Harun. To sai malamai suka ce in ka duba suratu Taha duk ƙarshen ta alifun ne tun daga farkon ta har ƙarshe. Ina fata an gane. Shi yasa a nan wurin Allah sai canja abun dan ya dace da jerin ƙarshen ayoyin suratu Taha. Rabbi Haruna wa Musa, kaga alifun ne. Duk ƙarshen ayan da ta zo cikin Taha alifun ne. Na daga cikin hikima da malaman tafsiri suka ainihin zaƙulo ko malaman balagan Qur'ani. Ƙala sai Fir'auna ya ce amantum lahu, yanzu kun yi imani da shi qabla an azana lakum, kafin na baku izini, matsayina na Allahnku, kawai kun shiga musulunci babu neman izini. Innahu lakabirukum, lalle shine babban ku, allazi allamakum sihra, wanda ya koyar da kuma tsafin nan da ake. Kawai ma ƙarya kuke yi, dama shine malamin ku na tsafi. Fir'auna ya san ƙarya yake ba. Annabi Musa a gidan shi ya girma, kuma shi ya kore shi ya bar gari. Yanzu daga dawon shi ina ya gansu har ya koya musu tsafi, kuma shi ya gayyato su daga garuruka daban-daban. Fil madaini hashirina ya tuka bi kulli sahirin alim. To shine sai Allah yake, sai Fir'auna yake cewa falau qatti anna aydiyakum, da sannu dai zan yanke hannayenku, wa arjulakum, da kafofinku, min khilafin, bisa saɓani, a yanke hannun hagu da kafan dama, ko a yanke hannun dama da kafan hagu. Shine azaban da zai musu, ko su dawo addinin Fir'auna shine rabbukumul a'la, ko kuma a musu wannan azaba. Yace bayan an yanke kafan hagu da hannun dama, ko kuma kafan dama da hannun hagu, sai ce wala usalli bannakum fi juzu'in nakhl, sannan zan tsire ku kuma a jikin kututturan dabino, a zo a kafa ku a tsire ku. Ya salam. Sai ce wala ta'lamun, na tabbas za ku san cewa ayuna ashaddu azaban, wane ne yake da tsananin azaba a cikinmu, wa abqa, ko wa iya dawwamar da azaba in ya tashi yinta. Kaga shine Allah kenan. Allah shi fi kowa iya azaba, kuma shine ke da azaban da khalidina fiha abada. To Fir'auna yana kilemin wannan abun shi ma yanzu, wai shi ma ya kware wajen azabtarwa, ya kware kuma wajen dawwamar da azaba. To bai san azabar shi ba za ta dawwama ba, da ka fara mutum mutuwa zai, shikenan. Azaban Allah kuma ba a mutuwa. To shi yasa ta zama khalidina fiha. Amma na Fir'auna ya faɗa ne, amma abun ba haka ba ne ba. To a nan Fir'auna ya ce da su zai musu azaba, zai yi kaza, zai yi kaza, ya gama tsorata su don su dawo cikin addinin shi, su karyata Annabi Musa. Sai suka ba shi amsa da cewa
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Bayan Fir'auna ya gama cika baki, ya razana su, ya ba su tsoro, amma ya makara, imani ya riga cikin sakan ɗaya ya tabbata a zuciyarsu. Allah ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah shi yake tabbatar da kalmatu shahada a zukatan wasu daga cikin bayi da suka yi imani da shi a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Sai ce yana halakar da azzalumai, kuma Allah shi yake aikata abin da ya ga dama. To a nan ya aikata abin da ya ga dama, a take tsafi ya rushe, matsafa gaba ɗaya madadin su ce to su yanzu kan an kada su, Fir'auna kai haƙuri mun koma gida, a mun ma shiga addinin Annabi Musa. Ina fata an gane, karewa ma kenan. Ya ce to ga azaban da zan muku. Ƙalu suka ce lan nu'saraka alama ja'ana min albayyinati, suka ce ba za mu zaɓe ka ba mu fifita ka akan abin da ya zo mana na hujjoji daga wurin Allah. Gashi zahiri mun ga mu'jiza. Wallazi fatarana, ba za mu kuma fifita ka akan wanda shi ya halicce mu ba. Ina fata an gane, fatirus samawati wal ardi kenan, ai bi mana khaliqu kulli shay'in. Suka ce to wanda ya halicce mu mun yi imani da shi, kai ba kai ka halicce mu ba, shine wallazi fatarana. Sai suka ce faqadi ma anta qadir, ka aikata duk abin da zaka aikata, duk hukuncin da zaka mana ka mana, mun gamsu. Faqadi ma anta qadir, kai duk hukuncin da zaka yi, innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, kai dai sani duk abin da zaka zartar na hukunci iyakan shi ne nan ne rayuwar duniya. Iyaka kenan, iyaka shine ka kashe mu, abin da suke nufi kenan. Da ka kashe mu ko baka da iko da mu, shine innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, kadai abin da kake da iko da shi, abin da zaka zartar shine ka zartar a cikin wannan rayuwar ta duniya, baka da abin da ya wuce wannan, amma baka da gobe mu, baka da jibi mu. Kaga imani yayi ƙarfi a zuciyarsu kenan. Saura minti nawa? Minti 2. Na'am, ara makaranta ayoyin nan. Karanta.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر. والله خير وأبقى.
Za su ci gaba da bashi amsa daga nan har zuwa ɗan tafiya kaɗan kafin a shiga sabon episode tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Amma waɗannan sun musulunta kuma za a kashe su gaba ɗaya. Fir'auna sai ya kashe su, ko mutum ɗaya ba zai bari ba, ko ba mutum ɗaya da ya dawo addinin nashi. Haka ya dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya, suna ƙalu amanna bi rabbi Haruna Musa. Suka ce ƙalu la dayr inna ila rabbina munqalibun, babu wani ci baya a wurinmu, wajen Ubangijinmu za mu tafi. Sun yi imani da wannan abu. Ƙalu la daira, babu wata cutarwa, kashe mu, inna ila rabbina la munqalibuna, muna sauri ma a kai mu wurin Ubangiji subhanahu wataala. To gobe za a ci gaba da wannan tattaunawar kafin a shiga episode kuma na ainihin halakar da Fir'auna insha Allah. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi, sai Allah kai mu gobe. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Akwai abin da yan agaji da suke maganan cewa suna neman taimako na hajji operation, za su zaga sai a taimaka musu fi sabilillahi. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.